Ga labaran kamar yadda suke. Ƙasashen AES da suka hada da Burkina Faso da Mali da kuma Jamhuriyar Nijar sun sanar da lafta harajin rabin kashi 1% akan dukkanin kayayyakin da ake shigar da su cikin ƙasashensu daga ƙetare. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun a ranar Juma'ar da ta gabata, ƙasashen na AES suka amince da fara karɓar harajin, wanda suka ce ya fara aiki nan take, sai dai ba zai shafi kayayyakin agaji na jin kai ba. Tuni dai masu sharhi suka alakanta matakin ƙasashen da yunkurin samar da kuɗaɗen shigar da suke buƙata domin ƙarfafa ƙungiyar AES da suka kafa don tsayuwa da kafarta ta fuskar tattalin arziki bayan da suka fice daga cikin ECOWAS, ƙungiyar da ita ma ke da tsarin karɓar harajin na rabin kashi ɗaya a kayayyakin da ake shigarwa cikin mambobinta daga waje. Wannan mataki na Burkina Faso da Mali da kuma Nijar ya sauya tsarin yarjejeniyar cinikin bai ɗaya da ta shafe shekaru da dama tana amfanar ƙasashen yammacin Afirka a ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS. Lamarin ya kuma daɗa bayyana raunin dangantakar da aka samu tsakanin ƙasashen na AES da sauran tsaffin ƙawayensu na yankin yammacin Afirka.
Jagoran gwamnatin mulkin sojin Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, ya yi afuwa ga sojoji 21 da aka kama da laifin yunkurin kifar da gwamnatinsa a shekarar 2015, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Faransa ya ruwaito. Tun a shekarar 2022 ƙasar da ke fama da rikicin ta'addanci ke ƙarƙashin mulkin soji, biyo bayan jin mulki da Captain Traore ya jagoranta. A watan Disamba shekarar ta gabata ma Traore ya sanar da afuwa ga masu daga wasu mutanen da aka garkame bayan da aka same su da yunkurin kifar da gwamnatin Blaise Compaore a shekarar 2015. A ƙasar Mali, shekara ɗaya kenan cur bayan da aka bayyana ko kuma sanar da mika mulki da gafarar hula. Dai yanzu har yanzu sai dai ya zuwa yanzu ba a bayyana ranar zaɓe, gwamnatin mulkin sojin ƙasar ba ta bayyana ranar zaɓe ba, kamar yadda za mu ji a wannan tsokaci.
Nous sommes toujours dans l'impasse. Il n'y a aucune volonté de ces autorités d'aller vers le retour.
Har yanzu muna cikin tsaka mai wuya, domin kuwa sojoji ba su da wani shiri na mayar da ƙasar kan tsarin mulki, don hakan ba za ta biya su ba. Ana ci gaba da tawaye 'yancin mutane. Jami'an tsaro na garkuwa da duk masu sukar gwamnatin mulkin soji. Ranar 26 ga watan Maris na shekarar bara shine wa'adin ƙarshe na miƙa mulki ga farar hula. A halin yanzu babu wata doka da ta tabbatar da tsawaita wa'adin mika mulkin. Kawai ana mulki ne da bakin bindiga, kuma jama'a na jin jiki. A baya al'ummar Mali sun yi imani da kyakkyawar fata ga hukumomin riƙon ƙwaryar, amma a yau mutane sun gaji da alkawura da ake musu ba tare da mutunta su ba. Suna fakewa da tsaron yankunan ƙasar don dawwama akan mulki. Alhali sha'anin tsaro gara jiya wa yau, kuma za a iya shirya zaɓuka a hannu guda ana ci gaba da tabbatar da tsaro. Al'amari ne na dogon zango. Abu mafi mahimmanci shine maido da ƙasar turbar tsarin mulki da kowa yake buƙata.
Il est plus qu'urgent d'établir l'ordre constitutionnel souhaité de tous.
Fassarar kalaman Ismail Sako kenan. Gwamnan jihar Kano a Najeriya, Abba Kabir Yusuf, ya buƙaci a hukunta waɗanda ake zargi da laifin kisan wasu matafiya 'yan asalin jihar su 16 a garin Uromi na jihar Edo a kudu maso kudancin ƙasar a bainar jama'a, tare da biyan iyalansu, watan biyan iyalan wanda aka kashe diya. Gwamnan ya mika wannan buƙata ce yayin da gwamnan jihar Edo, Monday Okpebholo, ya ziyarci Kano a jiya Litinin don jadantawa al'umma akan abin da ya faru. Ziyarar tasa na zuwa ne sa'o'i 48 bayan da aka yi jana'iza tare da binne gawarwakin waɗanda aka kashe a Uromi. Cibiyar yaƙi da cutuka a masu yaɗuwa a Najeriya, NCDC, ta nuna damuwa kan samun karuwar masu kamuwa da cutar sankarau a ƙasar, inda tabbatar da mutuwar mutane 74 tare da wasu 807 da suka kamu da cutar a jihohin ƙasar 22. Farfesa Isa Abubakar Sadiq na cibiyar yaƙi da cutukan a jihar Kano ya yi mana ƙarin bayani dangane da wannan cuta.
Wani lokacin za ki ga annobar sai ta zo da zafi, to kuma shekara na zagowa irin wannan yanayin za a iya samun annoba kamanta, amma kuma adadin mutanen da za su kamu ba lallai ya kai irin na wannan da aka yin ba. Haka za a yi ta yi har zuwa sai kuma wajen shekara 10 bayan wannan na farkon da ya yi tsanani ɗin nan, to kuma sai ya sake dawowa da tsanani, yawan mutanen ya zo da yawa, waɗanda suke kamuwa da waɗanda suke mutuwa. Makagewar wuya, a nan ne ma aka samu sunan sankarau.
Abu na farko shine a samar da allurar rigakafi wacce ake yi wa mutane domin su samu kariya daga ita wannan cuta. Akan yi ta ta yi aiki na kamar shekaru 2 kafin kuma in aka daɗa zagayowa sai a sake yi. Ana so mutane su riƙa lura idan wannan lokacin yanayin ya zo, kar a riƙa cunkusuwa a wajen kwanciya, to ba wuya cutar ta yi ta yaɗuwa a irin wannan yanayi. Haka kuma wankin hannu akai-akai yana sa ko da mutum ya taɓa wannan ƙwayar cuta, in ya wanke ta za ta fita, ba zai sa a hancin shi wani lokacin, tunda cuta ce da ake ɗaukanta ta hanyar numfashi.
To Farfesa Bakar Isa Sadiq kenan. A yau Talata Majalisar Dokokin Senegal za ta tafka muhawara akan ƙudirin gyara ga dokar nan da ta tanaji afuwa ga masu hannu a tarzomar siyasa, wadda tsohon shugaban ƙasar ya amince da shi a wani matakin da ya haddasa cece kuce. An yi wannan dokar ne gabanin zaɓen watan Maris na shekarar 2024, lokacin da shugaba Macky Sall yake ƙoƙarin kwantar da hankula kan zanga-zangar da ta daga zaɓen da ya haddasa daga watan da zanga-zangar da daga zaɓen da ya yi ya haddasa. Masu sharhi na cewa an ɗauki matakin ne don baiwa waɗanda suka aikata manyan laifuka a yayin tankiyar siyasa a ƙasar tsakanin shekarar 2021 da 24 kariya. Wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo da ke zaune a Uganda, wanda kotun hukunta manyan laifuka ta ICC ta taɓa kamawa da aikata laifukan yaƙi, ya kafa wata ƙungiyar 'yan tawaye da zummar kifar da gwamnatin lardin Ituri na gabashin Congo. Kafa wannan ƙungiya mai suna Convention for the Popular Revolution da Thomas Lubanga, ɗan asalin Ituri, ya yi na zuwa ne a daidai lokacin da dakarun Congo ke fuskantar babban ƙalubale daga 'yan tawayen M23 a gabashin ƙasar. A shekarar 2012 ce kotun ICC ta fara kama Lubanga da laifi akan tuhumar ɗaukar ƙananan yara aikin soja, ta kuma ɗaure shi shekaru 14 a gidan kaso. Shugaban Faransa Emmanuel Macron a jiya Litinin ya nemi afuwa daga shugaban Algeria Abdulmajid Tebboune akan marubucin ɗan asalin ƙasar Faransa da Algeria wanda gwamnatin ƙasar ta arewacin Afirka ta jefa a kurkuku, Boualem Sansal, kamar da fadar gwamnatin Faransa ta Elysee ta bayyana a wata sanarwa. Wata kotu a Faransa ta samu shugabar jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi ta ƙasar Marine Le Pen da laifin almundahana da kuɗaɗen Majalisar Tarayyar Turai, kuma ta yanke hukuncin haramci yin takara na tsawon shekaru 5 a gare ta. To sai dai Le Pen bata saurari hukunci ba, kana ta fice daga kotun gabanin sanar da shi. Lauyan da ke kare ta, Rodolphe Baselu, ya bayyana takaicinsa kan hukuncin da ga kuma kaɗan daga kalamansa.
Nous allons faire appel, ce qui est le premier point. Le deuxième point, c'est que
Abu na farko da za mu yi shine ɗaukar ƙara. Na biyu kuwa, na riga da na faɗa. Na yi matuƙar girgiza da burin da kotu ta sanya gaba na lallai sai an aiwatar da wannan hukuncin na wucin gadi saboda kawai Madam Le Pen ta dage wajen kare kanta. Shugabar kotun ta nuna ƙarara kan cewa yunkurin Madam Le Pen da sauran waɗanda ake ƙara na neman kare kansu shi kansa wani laifin ne. Wannan ya samu shi matuƙar mamaki. Muna ganin akwai wani yunkuri na ɗaurawa masu ba da kariya laifi. A ganina wannan shine babban abin kunya.
Que je trouve pour ma part extrêmement scandaleuse.
Fassarar kalaman Rodolphe Baselu, lauyan Marine Le Pen. China ta fara wani atisayen soji na haɗin gwiwa tsakanin sojin ƙasa da na sama da kuma dakarun atilari a kusa da Taiwan a jiya Talata. Watan a jiya Litinin, a matsayin jan kunne ga yankin da ke neman cikakkiyar cin gashin kai, inda ta kira shugaban yankin Lai Ching-te ma zaune. To labaran kenan daga sashen Hausa na Radio France International.